Yankin Lagos na yunƙurin mallake arewacin Najeriya, kamar yadda tsohon sanata kuma tsohon gwamna a jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana. Ya yi zargin gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙoƙarin durƙusar da harkokin kasuwanci a arewacin ƙasar nan ta hanyar fito da sabuwar doka haraji. Tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugaban Najeriya a jam'iyyar NNPP a zaɓen shekara ta 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi zargin cewa yankin Lagos yana yunƙurin mai ƙarfi na mallake arewacin ƙasar nan. Jagoran na jam'iyyar NNPP ya yi wannan zargi ne a Kano a ranar Lahadi lokacin bikin yayi ɗaliban jami'ar Skyline da ke birnin a Kano, da yake bai ambaci sunayen mutanen yankin na Lagos ba da yake zargi suna neman yi wa arewacin ƙasar nan mulkin mallaka. Sai dai wasu na ganin yana magana ne game da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda tsohon gwamnan Lagos ne kuma mai faɗa aji a yankin kudu maso yammacin Najeriya. Kwankwaso ya ce akwai yunkuri mai ƙarfi daga yankin Lagos na mallake wannan ɓangare. Tsohon gwamna na jihar Kano ya ce hakan ne ya sa wasu mutanen yankin na Lagos suka tsoma baki a harkokin masarautin jihar Kano, inda suka hana gwamnatin jihar zaɓen sarkinta. A yanzu Lagos ta hana mu zaɓen sarakuna ko kuma sarkinmu, shi yasa Lagos ta shigo har tsakiyar Kano ta saka nata sarkin, kamar yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana. Kazalika jagoran na jam'iyyar NNPP ya zargi gwamnatin tarayyar Najeriya da yunkurin durƙusar da harkokin kasuwanci a arewacin ƙasar nan ta hanyar fito da sabuwar doka haraji. Ka yanzu dai babu wani martani a hukumance game da wannan zargi. Wasu jiragen yaƙi sun halaka wasu 'yan ta'adda a Zamfara. Jiragen sojin Najeriya sun halaka ɗimbin 'yan ta'adda da ke shirin kai hari a yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Rahotanni sun ce jiragen sojin Najeriya sun halaka ɗimbin 'yan ta'addan da ke shirin kai harin. Zugar 'yan ta'addan da suka gamu da ajalinsu a harin jiragen sun fito ne daga gungun jagoran 'yan fashin daji Ɗan Isuhu da kuma Dogo Sule. Jiragen sun kuma yi wa gungun wasu 'yan ta'adda lugudan wuta a yankin Tsafe a yayin da suke shirin kai wa wasu ƙauyuka hari. Majiyoyi sun bayyana cewa jami'an tsaro sun ce 'yan ta'addan sun gamu da lugudan bama-bamai ne daga jiragen rundunar Operation Farautan Mujiya. Kakakin rundunar sojin sama ta Najeriya, Iya Komodo Olusola Kimboyewa, ya ce bayan 'yan fashin dajin sun taru za su kama hanyar su ta kai har-hare ne sojoji suka samu bayanan sirri ba tare da ɓata lokaci ba, kuma suka far musu suka yi musu bazar mikiya. Wanda ya shaida manema labarai a ranar Lahadi cewa har-haren an kai su ne a ranar Juma'a kuma an halaka wasu manyan 'yan ta'adda. Ya Komodo Olusola ya jaddada cewa rundunar za ta ci gaba da yin bakin ƙoƙarinta wajen murƙushe ayyukan 'yan ta'adda. Minista harkokin wajen Brazil Bruno Costa ne ya tarbi Tinubu, ya samu rakiyar mai harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar. Sauran 'yan tawagar Tinubu sun haɗa da ministan rai al'adu da yawon buɗe ido da kirkire-kirkire Hannatu Musawa da ministan kula da dabbobi da Idu Muktar Maiha da sauransu. A gabanin taron a birnin De Janeiro, shugaba Tinubu zai tattauna da wasu ƙasashe kan hanyoyin bunƙasa tattalin arziki. Manufar taron ita ce lalubo hanyoyin inganta shugabanci da tattalin arzikin ƙasashe da kuma muhalli. Shugaban ƙasa Brazil Mr. Lula da Silva zai karɓi bakuncin taron G20 na shekara ta 2024 ne a yayin da wa'adinsa na shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar yake karewa a ranar 4 ga watan nan na Nuwambar da muke ciki. Ragama shugabancin G20 ne a ranar 21 ga watan Disamba shekara ta 2023. Tinubu zai halarci taron ne bisa gayyatar da ƙungiyar ta wakilai daga ƙungiyoyin tarayyar Turai wato AU da tarayyar EU. Brazilian ne ya miƙa wa shugaba Tinubu goron gayyata daga shugaba da Silva a ranar 29 ga watan Agusta, lokacin da sabon jakadan ya gabatar da takardar fara aikinsa ga shugaba Tinubu a Abuja. Mambobin ƙungiyar G20 su ne Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, Jamaica, Faransa, sai India da Indonesia. Sauran sun hada da ƙasar Italiya, Japan, Korea da ta Arewa da ta Kudu, sai Mexico, sai Rasha, Saudi Arabia, sai Afirka ta Kudu, sai ƙasar Turkiya, Amurka da Birtaniya. An fara gudanar da rigakafin ƙyandabiri a faɗin Najeriya. Allurar rigakafin ƙyandabiri a wasu jihohi bakwai a Najeriya, wanda hakan zai sa ƙasar ta zama ta uku da za ta yi rigakafin bayan Rwanda da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan shine karan farko da Najeriya za ta yi rigakafin akan cutar ta ƙyandabiri bayan barkewarta. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce za a fi mayar da hankali ne akan ma'aikatan lafiya da sauran rukunan jama'a da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar. A watan Agusta, Najeriya ta karɓa allurar rigakafi na farko da aka baiwa Afirka, wanda kuma a wannan watan ne hukumar lafiya ta duniya ta Ayyana cutar a matsayin annoba ta duniya. Amurka ta baiwa Najeriya kwalaban allurar samfurin Genos MBA guda 10,000. Tunda farkon shekarar na rahotanni sun tabbatar da mutum 118 a jihohi 28 daga cikin 36 har da haɗi da Abuja suka kamu da cutar a Najeriya, kamar yadda hukumar lafiya ta duniya WHO ta sanar. Kuma yaƙi da barzuwar cutuka ta Najeriya ta ce zuwa yanzu a wannan shekara daga watan Oktoba 27 akwai mutane 1,442 da ake zargin sun kamu da cutar daga jihohi 36 har ma da Abuja. Ƙasashen Afirka 20 sun tabbatar da ɓullar cutar a ƙasarsu. Wannan shekara kuma a ranar Asabar ne Angola ta bayar da rahoton mutum na farko da ya tabbatar da ya kamu da cutar a ƙasar. Jami'an Hezbollah sun ce hare-haren da Isra'ila ta yi ta sama a tsakiyar Lebanon sun kashe jami'in yaɗa labaran ƙungiyar. Muhammad Afif na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar kalilan da suka rage. A ranar Litinin da ta wuce ne aka yi wa Mr. Afif ganin ƙarshe a wani taron manema labarai a wajen kudancin Beirut inda ƙungiyar take. Haka kuma sojin Isra'ila sun kai hari kan wani wajen sojin Lebanon inda suka kashe soja ɗaya da raunata wasu uku a kudancin ƙasar. Wannan wata alama ce da ke ƙara nuna cewa babu wani tudun mun tsira a Beirut, saboda an kai wannan hari ne ba tare da wani gargaɗi ba.